Wai me yasa kike so ki dole sai an yi wannan fatin ne?
Haba Habib. Ai bai kamata a ce kamata a zo bikina babu fati ba. So kake abin ya zama mun abun kunya a gurin ƙawayena suna mun dariya.
Ku dai mata wallahi kun ɗauki wannan abin kun mai da shi bid'a. Dole idan za a yi biki mata idan ba a yi wannan dina ba ba sa jin daɗi.
Abin ne ya riga ya zama kamar al'ada.
Ba wani al'ada, mu wannan ba al'ada Hausawa ba ce a ce sai an yi dina.
To don Allah ka bari a yi.
A'a, zan bari. Zan bari ku je ku yi, amma dai ni gaskiya ba zan je wurin ba.
Eh, hakan ma ni dai yayi, amma dai don Allah.
Dama burin ki kenan kawai ko? Ko da ba zan je ba, ko da zan je ke dai a yi kawai. In ma alheri za a yi a wurin, in ma ba alheri za a yi ba a wurin, a shikenan Allah ba da sa'a.
A alheri ma za a yi insha Allah.
Ai na yi addu'a. Tunda kin nace kin ce sai an yi.
Na gode.
Don Allah ka taimaka min.
A'a Habiba, ban gane in taimaka, wani irin taimako kike so in miki?
Ni ba na son kai auren nan.
Fasa aure. To bari in tambaye ki, Habiba. Menene dalilin da yasa kike so in fasa auren nan? Gaya min.
Ba zan iya zama da kishiya ba. Wallahi zan iya mutuwa muddin za ka yi auren nan.
Habiba, magana gaskiya wannan auren ni ba zan fasa yin shi ba. Kin gane? Tunda ba haramun ba ne ba. Kuma idan ne auren nan ba shine zai sa wai kiga kamar na share ki ko na banzatar da ke ko na daina shiga al'amuran ki ba, har kin zike matata ce kamar yadda ita ma amarya da za a auro ta matata ce. Ni ban ga wani abu ba.
Habib, ka dubi girman Allah, wallahi duka abin da ka sa ni na yi zan yi. Don Allah ni dai ka janye wannan auren.
Habiba kenan. To ai bari ki jin ga miki wata magana. Dama can haƙƙina ne akan ki tunda na auro ki gidan nan sai kin yi min duk abin da nake so in dai bai saba ma addinin musulunci ba. Dole ki sai kin yi min shi a matsayin ki na matata. Kin gane? Saboda haka duk wani magana wai zaki min kaza zaki min kaza dama can yara ta yi akan ki. Magana aure kuma kar ki manta fa addinin mu ya yarda ba ma guda biyu ba, mi uku har huɗu ma mi. To menene a ciki? Mata sun sha faɗin cewa idan aka yi auren nan aka musu kishiya wai za su mutu. Guda nawa aka yi ba su mutum ba? Ki gaya min wadda ta taɓa mutuwa in an mata kishiya, babu ita. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne ba za ki damu kanki. Ni magana auren nan gaskiya ba zan fasa ba. Saboda haka wannan ma maganar ma ki bata kawai. Gaskiya. Ba zai yi ba. Shikenan. Eh?
Ke kin isa ne? Dama na gaya miki wannan gidan kika zo ciki ba wallahi ke da zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan. Ke kin isa?
An faɗa miki tsoronki nake ji da nake miki shiru a cikin gidan nan? To ba tsoronki nake ba, umarnin mijina nake bi.
Ah, mai miji. Dama na gaya miki ai ba tunda kika shigo gidan nan babu zaman lafiya. Ke kin isa?
Kar ki ƙara nuna ni da yatsa.
Ke malama.
Ke, kai, ke! Me haka? Me haka? Aisha, ba na gaya miki idan ta miki wani abu ki zo ki sami ni ki gaya min ba. Me yasa zaki biye mata?
An gaya mata tsoronta nake ji da zan tana raina min hankali a cikin gidan nan? Wallahi to baki isa ba.
Ke banza, ni ba da ke zan yi, da tsohuwar ki zan yi.
Ba ki da hankali?
Habib, ni za ka mara?
Na mare ki. Kuma ina so ki sani, na sake ki saki uku. Kin gane? Sai ki tafi can gidanku ki zauna ki ji zaman gidan naku da daɗi ko kuwa nan ya fi miki muhimmanci.
Ka sake ni saki uku, akan wannan banzan za ka sake ni?
Kuma wuce! Ba na so in dawo in same ki a nan gurin. Kin gane? Ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ina zan sa kaina?
Ai ni yayi min daidai. Wallahi yayi min daidai. Ni ai buri na ma a ce ya auri mata uku, ku zama da ku huɗu. Billahi lazi.
Umma, dan Allah ki ce ya fasa wannan auren, wallahi ba na so.
Wa ya fasa me? Ina, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ai ina mai tabbatar miki cewa yanzu wannan zamanin Ba a wa namiji irin wannan kyalkyalin banza. Yawwa, mace kowace da halin take zama. Ni ya burge ni fa. A nan za ki gyara halinki idan za ki iya gyarawa. Idan ba za ki iya gyara halinki ba, shikenan sai a kaki kishiyoyin ku ta gwagwarmaya. Kowa ta tafi sheta. Abin da ake yayi yanzu kenan. Kin wa kanki. Lokacin da aka dinga nuna miki kabli da ba'adi, ana baki haƙuri, yana lallashin ki, gani kike kamar bawanki ne ba mijinki ba. Yanzu gashi nan yayi maganin ki, zai ƙaro aure, ni ya burge ni sosai. Yawwa. Kowa ikiji ba zai ƙi gani ba. Saboda haka lokaci ne idan za ki gyara halinki, ki gyara halinki. Idan ba za ki gyara halinki ba, sai ku zauna ku yi ta gwagwarmaya yawa 'yan siyasa. Wannan na kwafcan nan, wannan na kwafcan. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Ya dai? Wai me yasa Habiba ya kamata ki canza halinki? Me yasa ke kullum ana so a yi magana da ke ko kuma wani abu na mutunci ko na arziki ya zo ba kya mai da hankali a kai? Ya kamata ki canza halinki.
Kaga malam, ni fa ba wa'azi na ce kaman ba, ka bar ni ma da abin da yake damuna.
Okay. Gaskiya ne. To me yake damun ki? Eh? Haka fa jiya na zo da magana mai muhimmanci za mu da ke, amma yarinyar nan kika ƙi kashe kawai kika nuna ke baki san maganar ba, ba za ki saurara ba. To dama ba wani abu ba ne ba. Na riga na gama shirye-shirye na ne wanda zan yi na auren da zan ƙara, kuma na riga na gama, kuma shi yasa nake so in gaya miki.
Aure?
Ƙwarai kuwa, kuma ba fashi sai na yi.
Ai wallahi wallahi sai na san duk yadda zan yi ɓata wannan auren.
Habibu, ba abin da zan ce maka sai dai in ce dan girman Allah ka ƙara haƙuri, ka yi haƙuri.
To wani haƙuri ake so in yi? Duk irin haƙurin da na yi a baya, wani iri ake so kuma in yi? Eh? Yarinyar nan babu irin gallaza min da ba ta yi, babu irin rashin mutunci da ba ta yi, kuma kullum ya ringa cewa in yi haƙuri tun fa da muka aure nake haƙurin nan. Duk haƙurin da ni yanzu yarinyar nan tun lokacin da na aure take bani wahala har yanzu.
Na sani, na kuma fahimci abin da kake nufi. Amma dole su sha'anin mata sai ka yi haƙuri. Bin su ake a sannu, a lallaɓa su. Ba ta da cikakken hankali har yanzu, yarinya ce ƙarama, ba ta mallaki hankalinta ba. Amma tana girma, tana ƙara fahimtar rayuwa. Kai ko dan 'ya'ya ma wata ran sai ta yi hankali da kuɗi a ce ta yi, ba za ta yi ba, sai ta ringa regretin ma abin da ta yi maka a baya.
Shikenan. Ba matsala.
Allah kai haƙuri.
Na gode. Ba matsala.
Allah ya daidaita tsakaninku.
Amin amin.
A gaida gida, a ƙara haƙuri da Allah, a ƙara haƙuri.
Amin amin. Amin. Amin, na gode. Wallahi baba, Habiba ce ta bujuro da wasu halaye waɗanda kwata-kwata da ba su take yi ba. Gaba ɗaya gidan nan babu wanda ya isa mata magana ya ce ta yi ko ta bari. Ta canja halaye kamar ba ita ba. To shine na yanke shawara na ce bari in zo in faɗa miki. Ko za ki same ta ki yi mata faɗa, ko Allah zai sa ta daina wannan halayen da take yi.
Kai! Habiba, Habiba da kanta. Habiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Habiba ta canja halayenta nasa da shi?
Wallahi tallahi baba, sai ma kin ga yadda ta canja. Kamar fa ba ita ba. Gaba ɗaya ta yi fiti-fiti ta canja gaba ɗaya. Rashin mutuncin yau daban na gobe daban, kamar ba ita ba wallahi.
Shikenan. Kana ji? Ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kace kake, kuma akan haƙurin da kowa ya san ka da shi. Ka ƙara akai. Ka san mace ce. Dama mu mata maza ana so su dinga kai zuciyarsu nesa. Su dinga haƙuri da matan. Kuma mai haƙuri dama yakan dafa dutse har ya sha romansa insha Allah. Ka bar komai a hannuna. Zan yi maganin Habiba. Wallahi. In ta san za ta canja hali ta bijire, ni ma zan canja hali in bijire a kanta. Duk kowace ƴa mace kenta ɗakin mijinta. In tana haka me take nufi kenan? Amma zan same ta da kaina. Zan ɗauko ƙwarin mataki akan Habiba, ka ƙyale ta, ka da haƙuri.
To shikenan baba. Na gode. Ni zan koma.
Ka gaida gida. Kuma da Allah abu na ƙarshe. Tunda ta bullo da haka, idan ka je gidan kar ka nuna ka zo nan. Eh, kar ma ka nuna ka zo kwata ko waya ka waya ko a fili, kar ma ka nuna ma magana ta maka ka ɗauko ta.
Baba.
Na'am.
San da zuwa.
Yawwa, sani ka dai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, ba gajiya, lafiya.
Gajiya. Kin zo lafiya? Bara na je na kira ta ko?
A'a, ba sai kin kira ta ba, ai ta san da zuwa na. Ta san da zuwa na, ƙyale ta kawai. Ta sani. Kada ki wahalar da kanki, ta sani.
Umma, na yi.
Lafiya ƙalau. Habiba, Habiba, Habiba. In ban zo lafiya ba, ba za ki zo ki tada ni ras a nan ba. Sai ki tada ni a kwance shame shame. Lafiya lau na zo. Jibe ki. Habiba. A haka razzake kamar mutuniyar arziki. Kamar wadda in an fasa mata baki ba za ta iya magana ba. Jibi da mayafinki da komai a fuska kama kamulalliya ce ke. Amma a zuciyarki mai wahalar da mijinki da ni, yadda sunturin da nake ma wahalar da nake yi, da maganganun da nake yi wahalar da nake Habiba. To ina mai tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara a irin wannan halin da ke rukatawa a cikin gidan nan. Eh, in dai baki gyara halinki ba, to ina ƙara tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara a cikin gidan nan, ki koma gida da zama. Kuma ina gaya miki cewar ni na ba shi damar duk matakin da ya ga damar zai ɗauka ya ɗauka a kanki, saboda na fahimci ke ba 'yar arziki ba ce gaba ɗaya. Sai i tallafo ki nan sai ki bauɗe, sai ni ma in tallafo ki can sai ki gurɗe. Ke wace ce ke? Ke kika haife ni? Za ki dinga wahala da ni? A'a. Yau na ji ikon Allah. Sai sha gido ki can ake kina mokaɗewa, ana kankaɗo ki nan kina turguɗewa. Who are you? Ka haifi ɗa a cikin kai na wahalar da kai. Ke da za mu tamu rufa juna asiri.
Ni da ke, amma a'a yi kike yi yadda zaki wahalar da ni. Matuƙar kika yi sanadiyar mutuwar aurenki, to shi kenan za ki je mu zaune tare, amma za kuma ki ga abin da zai biyo baya. Wallahi, dan ba tsoron ki nake ji ba.
Umma.
Umma me, umma me, na umma a ƙarƙashin ƙasan tsakiyar. Kar ki bari in ƙarasa. Ta.
Habiba, me haka zaki zo ki tashi ni cikin wannan daren? Haba.
Ita ta kawo haka.
To amma ba kya ganin ƙarfe nawa yanzu cikin daren da zaki zo ki tashe ni?
Wannan kuma kai ta shafa.
Ke wace irin mace ce ne wai? Na lura gaba ɗaya baki da tarbiyya. Menene haka tsakani da Allah?
Ka kira ni da sunan da ka ga dama. Wallahi yanzu ma na fara ba ka je ka haɗa ni da iyayena. To yanzu zan ninka abin da nake maka yanzu na fara ma.
To shikenan. Kada Allah ya saki canja. Kada ki daina. Ki ci gaba da yi. Shege ka fasa dan halak sai yanka.
Haka ka ce?
Eh.
To shi ke. Ka mare ni?
Na mare ki. Ku za ki rama ni. Eh? Kin cuce ni Habiba. Kin zalunce ni. Na yi nadama aurenki. Allah ya isa tsakanina da ke. Ana yin aure domin a huta. Domin a rufa wa juna asiri. Amma ni kwata-kwata ban samu haka ba. Babu wata walwala ta jin daɗi na aure da samu a tattare ni da ke. Allah ya wadaran wannan auren naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa sannu. Lafiya lau wallahi. To, Habiba ke ce kuma haka?
Dama na san tunaninka zai baka haka. Amma ai ni a matsayin matarka nake. Kuma dole na yi maka biyayya domin aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka.
Gaskiya ne. To ai abin ne ya bani mamaki, shi sa na ga wannan abin da kika daɗe kai na manta lokacin da kika min irin wannan.
Da can ma ai rashin sani ne amma yanzu komai ya wuce.
To alhamdulillah, kamar yadda yake ce komai ya wuce, Ubangiji Allah ya sa ya tabbata a haka. Da ni ma zan fi jin daɗin zama da ke a haka.
Habib,
Na'am.
don Allah duk abin da na yi maka ka yi haƙuri. Don Allah ka yafe min, insha Allah ba zan sake ƙarawa ba.
Habiba kenan. Ai na riga na yafe miki ai. Dan da ban yafe miki ba, da zan faɗa miki. Amma tun da kin ɗauko wannan hanya, Ubangiji Allah ya sa ki ɗore da ita.
Bari na je na kawo maka ruwa.
To.
Sai ba an yi hankali.